Bi haƙuri annabi, amma saboda taɓa talakawa, a bar su da yunwa, a haɗa kai, 'yan kasuwa su haɗa kai, gwamnatoci su haɗa kai, a cuci al'umma, a cuci talakawa. A haka annabi ya ce, ya Allah, duk wanda ya tsananta ma wannan al'ummatawa, ya Allah, gobe kiyama ka tsananta mishi. Kuma wallahi waɗannan talakawan da kake gani kamar ba kowa ba, cikinsu akwai mazaizai waɗanda Allah ke so, waɗanda su yin sun tashi ba roƙon Allah suke ba, rantsuwa suke ma Allah, su ce ya Allah mu rantse sai ka yi kaza, kuma wallahi Allah ya aikata abin da suka rantse. Ibnu Abi Dunya ya zo da shi a cikin Al-Mawsu'at, wani dattijo daga cikin dattawan musulunci wanda ake gani ba kowa ba, yana bisa abin hawa za su je wajen yaƙi, sai abin hawan ya gudu tare da dukkanin abin da yake na guzure shi. Don haka shi tun nan ma mutuwa shi ta zo kenan ko? Ga ka cikin hamada, ba ruwa ba abinci, abin hawa ya gudu, kaka za a yi kenan? Sauran jama'a suka ce to mukan dai mun kwashi kayan mu za mu wuce. Ya ce ku tsaya min, suka ce mu tsaya jiran ka har yaushe za ka ga wanga raƙumin. Ya ce ai yanzu raƙumin zai dawo, wallahi sai ya dawo yanzu. Ya miƙe ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ba roƙonka na yi ba, rantsuwa ne maka sai ka mai min da raƙumina. Yana rufe baki raƙumi na dawowa. Talaka ne wanda idan ka gan shi ya zo neman aure gidanka ba za ka ba shi ba, idan ya zo bakin ƙofar gidanka za ka ture shi, ba za ka bari ya shiga ba. Amma kuma yana da irin wannan matsayin wurin Allah. Na saba ba mu kisar Imamul Hadarami, Al'ala Al-Hadarami. Abu Hurairah ya ce wallahi ni gaba na aka yi. Sun kama hanya suna tafe, sai ga ruwa sun gitta musu, ba gaba ba baya kenan ko ba yadda za a yi su wuce. Suka ce to yanzu shikenan daɗa yaƙi ya ƙare, mun kai mun cimma har inda ruwa suke, ba mu iya tsallakawa, da haka ku jiyo mu dawo. Ya ce a'a, wallahi wannan yaƙin za a yi shi. Ya ce ku shiga ruwa mu je. Mutane suka riƙa kallon shi, Al'ala Alhadarami, wannan talakan wanda ba kowa ba. Ya ce ku shiga ni na ce. Abu Huraira ya ce dubbanmu muka shiga cikin waɗannan ruwan, muka yi tafiya har muka tsallake waɗannan ruwan. Ya ce wallahi babu wanda ke tafi ƙasa ko wanda ke bisa wani abin hawa wanda ƙafafuwan shi suka jiki. Ƙafafuwan wani ɗan adam bai jiki ba, ƙofaton wani doki ko raƙumi ba su jike ba, har muka tsallaka ruwan. Bayan mun tsallaka ya juyo ya ce akwai wanda ya manta da wani abu ko wani abu nashi ya faɗi, mu juya mu je mu ɗauko mu kawo mishi. Ku dube irin wannan, suna nan cikin bayan Allah sake, kana kallon su ba kowa ba, amma su a wurin Allah sun fi taron a tara a cika jihar Sokoto da irinka, saboda irin matsayin da suke da shi a gurin Allah. Ba su kaɗai ba ne, akwai mutumin da ya ce na kasance ina zagaye, ina ɗan yawace-yawace, ina matsayin mayaƙi haka gefen wuraren ƙasar Iran, ina zagaye haka. Ya ce sai na yi kicibis da wani ƙato cikin daji daga nisa shi. Na ɗaga kai na duba, na ɗaga har ƙasa na duba, shin wannan wani aljani ne ko wani kututturo icce ne ko mene ne? Ya ce sai wannan mutum ya ce mini yaƙi zai yi da kai yanzu, in kana so za mu yi musayafa, in baka takobi ka riƙa ni in riƙa mu wanda ya kashe wani shi kenan, ko mu tsa'ana ko kuma in baka mashi.
Mu yaƙi da kai, amma faɗayanmu bai ɗaga nan sai ya mutu. Ya ce na dibi wannan ba samudan ƙato. Ya ce na nina ina faɗa da wannan. Ya ce jikina ya sanyi. Na ce mai ko ɗaya, ni ko ɗaya ba za a iya da iya kai ba, ka da ya haƙuri. Ya ce sai ya zaburo, sai ya ɗauke ni, ya ɗora bisa kai, ya buge, ya taushe, da ƙyar rake sheɗa. Ina cikin wannan yanayin wannan mutumin ya ce, to yanzu wani irin nau'in kisa kake so yi maka? Wani irin nau'in kisa kake so yi maka? Ya ce sai fa hankali na tashi, da ƙyar nake shida. Ya ce sai na tuna da wata addu'a, sai na tuna da wata addu'a. Don haka na kira Allah da wannan addu'a, ni ce ya Allah ka fitar da ni daga wannan katon, babu ta inda bai fi ƙarfi na ba, don haka ya Allah ka fitar da ni. Ya ce wallahi ji ɗaya ni kamar nasu ma. Minti 2 haka, ya ce ko da na duba sai na ga ƙato kwance gashi ya mutu ba rai. Na tashi na kakkaɓe, na duba, Allah na kira, ba yanda za a yi da wannan ƙaton. Da na so da na karanta muku addu'ar da ya karanta, wallahi gaskiya ce nake faɗa muku, haƙul yaƙini. Duk wanda ya rinjaye ka ka karanta wannan addu'ar sai ka rinjaye shi. Ga komi ne ne ga waɗanda suke ta sharholiya. Yau ku bari sai shekara ta 2027, azumin ƙarshe zan zo nan zan zauna, ku faɗa mini wani na kuke tunanin cewa ko ungo su bai da mutum biyu. Na rantse da Allah, ina rantsuwa da Ubangijin wannan Ƙur'anin, idan na karanta waɗannan, idan aka yi waɗannan addu'o'in, wannan wanda bai da mutum biyu sai ya kada mai mutum miliyan 100. Ina rantsuwa da Ubangijin da ya saukar da wannan Ƙur'anin.